Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Indo abu ne kashi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. La antu Indo, ke ma yanzu 'yan makarantar mu ce. To ai ke sakandare ne kuma firamare fa. To yaushe za ki fara zuwa? Oho, ni ma na sani, sai sanda Daddy ya ce na fara tukunna. Mami da ke fakkowa daga step, ta hango su Isha wa Alex ɗin Indo. Ya sa ta riƙa musu tsawa tare da fara suwa wajen da sauri. Ta kama kunnen su ta ce, "Ai Sharif, mai kuka tsaya yi a To daga yau kan na ƙara ganin ku kusa da wannan ɗabaɗiyar." Zaro wasu ido ta taso, kun ji ko ba ku ji? Da sauri suka haɗa baki wajen cewa, "Mun ji Momi, ba za mu sake ba." Yake musu kunnen ta ita ce, "Maza ku haura ku cire uniform." Mai da kallon ta wajen Indo ta ce mata, "Sai kuma su fita harkar yara na dan ba za su lalata min tarbiyyar yara ba. Sai kin lalace ni ma ki zo ki ni ta hanyar koya yara na muguwar ɗabi'a." Shiru Indo ta tana kallon Mami tare da tunanin mene muguwar ɗabi'ar tata. Sai kuma ta kawar da kanta da kallon Mami ta tashi ta yi ɗakin Inna. Tsaki Mami ta ja sannan ta zauna. Inna tana shan baccinta, Indo ta kwanta kusa da ita, sai kuma ta shiga tunanin maganganun Momi. Tashi Indo ta yi kamar wanda aka kekare ta, ta fito ta wuce Momi a falo ta haura sama. Ɗakin su Mustapha ta faɗa tana sallama ta ji shiru. Shiga ta tana ƙarewa ɗakin kalle, yadda ya sha ado kamar ɗakin mace. Komai a shirye yake tsaf. Bansu ta ga Habib yana bacci. Yawa ta yi gefensa tare da kiran sunansa. Wanda sai da ta kira sunansa sau uku sannan Habib ya buɗe idonsa. "Mama na lafiya?" Ɗora bakin ta ta ce, "Lafiya lau, daman zan tambaye ka ne." Tashi Habib ya ce, "Na ji, tashi mu fita waje sai mai magana a tago." Tashi dai suka fito, ganin Momi cikin falon ya sa Habib yin kamfan ɗin gidan. Ita ma Indo bayan sa ta bi. Momi ko taɓe bakin ta bayan sai shige ta cigaba da kallonta. Waje Habib ya samu ya zauna kan wasu kujerun roba da ke zagaye a gefe. Ita ma Indo zama ta yi. Habib ya dube ta ce, waje Habib ya samu ya zauna kan wasu kujerun roba da ke zagaye a gefe. Ita ma Indo zama ta yi. Habib ya dube ta ce, "Ina sauraron ki mama na, menene tambayar?" "Ya Habib, wai da gaske ina da muguwar ɗabi'a?" Zaro ido Habib ya ce, "Wa ya ce kina da muguwar ɗabi'a?" "Mami ce wai kar su Isha su sake kula ne, ina da muguwar ɗabi'a." Girgiza kansa kawai Habib ya cikin ɓacin rai akan abin da Mami take yi. Shi dai bai san Mami da wannan halin ba, ba bai so Mami haka lokaci ɗaya. Ko dai akwai abin da Indo ta mata ne wanda bata ji daɗinsa ba. Domin Indo ya ce, "Ke baki san meye muguwar ɗabi'a ba ne?" "Ba Habibu, da na sani ai ba zan tambaye ka ba. Allah ban sani ba." Murmushi Habibu ya ce, "Ke bari na faɗa miki. Na farko shine kin cika yawan faɗa. Sannan ba ki haƙuri, kina da rigima. Ba kuma kya nutsuwa, sannan ba kya jin kira. Kuma da za ki gyara ko ba ƙaramin burge kowa za ki ba. Ke kanki za ki ji kin fi jin daɗi. Kuma ma bakin ki za ki rage yawan rashin ji ba. Ko kin manta alƙawarin da ke mun?" Tura baki Indo ta ce, "Ban manta ba, ya Habibu, kuma Allah na rage. Kaga baki na ma yanzu har brush yake, kaga ta buɗe masa ma'auri. Ta ce, "Kuma Allah ya Habibu zan daina rashin ji kuma zan ratu." "Ya Habibu, ya ake nutsuwa?" Dariya sosai Habibu ya ce, "Good question mamana. Kin ga ki daina yawan magana, ki kuma daina faɗa, ku dinga tsafta. Idan manya sun ce ki yi to ki, idan sun ce ki bari to ki bari." "Allah ya Habibu, na ma daina daga yau. Zan ke jin magana kowa." Dariya Habibu ya sannan suka ci gaba da taɗinsu, suna dariya har da tafa. A wannan ranar Habibu biyo Indo ya suka ta shashanci kamar yara ƙanana. Da la'asar su Momi da Sharifa na kicin. Ita kuma Rauda tana cikin ɗaki tana kwance, kasancewa ta dawo daga makaranta a gaji. Na kuma da Indo sai Habibu suna zaune falo. Mustapha ya shigo, zama ya kusa da Inna yana cewa, "Hajiya tsohuwa mai ran ƙarfe, me zan samu ne?" A ranar Mustapha Inna ta ce, "Ai ko ina da abin bayarwa ba zan baka ba, tunda ya fi ka sanin ya kamata." Da baki ɗayansu dariya suke, Mustapha da Habib. Habib ya ce, "Amma Inna, angon naki za ki ce bai san ya kamata ba?" "A'a, yanzu ba na auren rufi, bara na dawo da auren kanka Habibu sai ya fi samun kwanciyar hankali akan wannan ɗan baƙin ran ɗiyar." Bakar ibin ce Indo ta rufe a ɗaki da gudu. Karkashin nan ta ɗauka har da ta saka shi ya zufe ya sha yauƙi har ya gaji. Ta fito da sauri ta rufe bakin ƙofar ɗakin su tana jiran Mustapha. Dariya Mustapha yana cewa, "Ni ma ba na auren ki, je na ki je ne miki saki uku. Zai ki tare wajen Habib ɗin." Ya ƙarasa magana yana zagaya tare da haura sama. Ganin tawon Mustapha da Indo ta yasa kwafasa da gudu ta je ta fara wannan ruwan ƙarƙashin. Ta koma ɗakin nasu da gudu tare da hararar Rauda da ke kwance tana bacci ba tare da ta san tana yi ba. Allah sarki Mustapha, shi ko tafiyarsa yake ba tare da ya kawo komai cikin ransa ba. Taku ɗaya ƙofar ɗakin nasu ya kawo ƙafarsa a taje, ya ji wani irin santsi ya ɗebe shi, bi kake tim Mustapha ya so kusan tiles. Wani irin ƙarar azaba Mustapha ya sa tare da riƙe kunkuminsa, ya rintsa idonsa a firgice suka hauro saman cikin gudu. Afka Rauda da ke bacci sai da wannan ƙarar ya tashe ta, kusan tare suka fito da Rauda. Habib kan Mustapha ya yi a gigice. Indo ta karab ta ce, Ya Habibu, rufa kanka asiri, kar ka taka wajen nan, dan ba so kake kuma ku yi jinya ku biyu ba. Tires Habib ya tsaya yana duban Indo cikin tuhuma ya ce, "Me kike nufi da kar mai jinya mu biyu?" Tare da kare ta da idanunsa cikin tuhuma yake mata tambayar. Ni ba wani abu ba ne, gani ne mutum ya faɗi bai san me ka da shi ba. Haka kawai kai naka abu ba tare da ka kula ba. Inna ta yi karab ta ce, "Ko gaskiya ce maganar Indo, ke dai Allah ya miki albarka da ke kular da mu." Mami kuwa ta gigice za ta kan Mustapha da ke zaune da bas cikin azaba ya kasa tashi. Sai ma rintsa ido da yake. Ko kafin Mami ta ƙara sa Habibu ya lura da ruwan da ke kwance ƙasa. Ya saurin cewa, "Mami, dakata. Kamar ruwa nake gani kwance a ƙasa." Maya Mami ta yi tare da kai ruwan ta ƙasa. Kusan tare suka sunkuya da Habib. Kallon suka saka sai suka ji yauƙi sosai. Saurin duban juna suka yi, Mami ta ce, "Yauƙi? Me ya kawo yauƙi cikin gidan nan? Da wanda mai amfani da yauƙi ko minin yar yauƙi cikin gidan nan. An daɗe, to wa zai zuba yauƙin?" Saurin duban Indo Habib ya yi. Rashin gaskiya ƙarara ya zuba cikin idanunta. Da kuma san tabbas ita ce kawai za ta iya wannan ɗanyen aiki cikin gidan nan. Duban Momi ne ya ce, "Momi, ki yi tunani da kyau, ko kin yi amfani da kuɓewa ko karkashi?" Sai Shek suka gani suka ɗauka su yi wasa da shi. In gare nan kan kowa da hankalinsa, ba wanda zai ɗauki karkashi har ya zubar. Habib ya faɗa Momi haka ne saboda ya san inda take son Isha da Shari. Ba zai bari ta karanta bincike ba. Babu wani tunanin da zan yi domin ko ni ban yi amfani da duk abin da ya kira ba. Babu wani tunani da zan yi domin ko ni ban yi amfani da duk abin da ya kira ba. Rabona da suna kusa shekara, sai dai kuma idan aljanu ne suka zuba. Takaici da haushi ne yake Mustapha, cikin ɗaga murya ya ce, "Ni wannan magana ta ake naka. Ko ma waye ya zuba dai yanzu kam ya wuce. Tunda dai ya riga ya aikinsa, kuma ko waye ne zan binciko shi da kaina. Ka ga Habibu, ni tsallako ka kama ni. Ba kama nan tashi ba bincike ba ne a gabana." A rana Habibu aika Indo yanda babu wanda zai lura da haka. Sannan ya tsallaka tare da miƙa Mustapha hannu. Hannunsa Mustapha ya kama tare da tashi da ƙyar. Bakin gado zauna yana wash. Duka biyan shi ɗakin suka yi ɗaki suna masa sannu. Rauda ce cikin raurau da idanu kamar za ta yi kuka ta ce, "Sannu ya Mustapha." Bai daga kai ya kalle ta bare kuma ya amsa. Wani haka da Sharifa ta yi sa ta juya ta fice daga cikin ɗakin ba tare da ta masa sannu ba. Habib ne ya buɗe jakar sai ya ɗauko magani ya ba Mustapha tare da ruwa. Karɓa Mustapha ya haɗiye tare da kwanta ya ninke idonsa cikin azaba. Toyar Mami ta ɗauko ta sunkuya ta goge masa yauƙin ƙafar tasa tare da ɗauko ƙaramin baho da ruwa ta wanke ƙafarsa tas. Sannan ta juya a bakin ƙofa ta da Rauda tana mopping ɗin wajen da aka zubar da ƙarƙashin. Murmushi Momi ta ce, "Sannu Rauda, Allah ya miki albarka." Ta amin Rauda ta amsa, sannan Momi ta shige. Inna kuwa a cikin sai sannu kuke yi wa Mustapha ta kasa daina tana cewa, "Sannu Muhammad, ko wani mugu ne wannan aiki sai Allah ya tona asirinsa, ko ma waye, bari ka na je na dafa ruwan zafi na zo na gasa maka ƙugunka." Shi Mustapha kuma kallon Inna bai ba, bare ya bata amsa. Sai ma Habib ne ya zaro ido ya ce, "Inna, ina wani ruwan zafi kuma? Yana zaune lafiya ga magani ki sha." Ba mu dai ba mu buƙatar ruwan zafi, muna da magani ya ishe mu. To likita bokan Turai, to tun kafin a haifi ubanku ake amfani da ruwan zafi wajen maganin ɗuma, wai kai ma ɗan zamani. Za ka wani kira min magani, sai ku zo ku ta amfani da maganin naku ai. Ina gama faɗin hakan ta fice. Dariya Habib ya tare da duban Mustapha ya ce, "Sannu bros. Allah ka sha wahala sosai. Faɗuwa saman tiles ai akwai azaba. Sai dai bari bros. Wallahi ji ne kamar wanda ake zare min rai. Ba su kunkumi na kuwa, rufin asirin ma ban faɗa akan kafata ba. Allah ina gada karye ya zan. Sannu, bari na je na haɗa maka ruwan zafi da wanka. Inda inna daga wasa ta yi fushi ta ce ta fasa. Ta sauka, ni bari na je na haɗa maka. Dariya Mustapha ya ce, "Rabu da inna, ni je ka haɗa min ko zan ji sassauci." Shigewa toilet ɗin Habib yana dariya. Dariya sosai Indo take yi tana riƙe cikinta. Domin ko banza ta rama dukanta na ƙauye da ya mata. Tana cikin dariyar nan Sharifa ta shigo cikin ɗakin. Duban Indo ta ce, "Ko kuma dariyar mu kuke? Kamar wacce aka yi miki albishir da gidan aljanna." "Babu komai ba. Kawai wani abu na tuno shi sa nake dariya." Kada kanta Sharifa ta zauna tana ɗaukar wayar ta tare da cewa, "Ki tashi ki ki ɗauki kayanki ki sa su cikin durowa." Da to Indo ta amsa tana dariya ta tashi ta nufi durowa. Shigowar Habib cikin ɗakin mai sa Sharifa ɗaga ido tana kallon sa. Bai kalli Sharifa ba ya nufi Indo tare da kama hannun suka yi waje. Kallo Sharifa ta bi su da shi ya suka fice. Rauda da ke tsaye tsakiyar falo ta ga Habib sun wuce riƙe da hannun Indo. Ta bi bayan su da sauri. Habib bai saki Indo ba sai da suka je garden. Sai da suka je garden ɗin cikin gidan. Sannan ya sake ta. Rauda sami waje ta yi taɓo inda ba za su ganta ba. Duban Indo Habib ya yi ce, "Me yasa kika watsa masa yauƙi a ƙofar ɗaki?" "Ya Habibu, ni kuma na watsa masa yauƙi?" "Eh ke, ina kallon ki ai, dan da kika watsa masa." Habib ya gaya Indo haka dan ta faɗa masa gaskiya. Shiru Indo ta tana tura baki ta ƙi magana. Kallonta Habibu ya ce, "Wai ke ba za ki sanar da ni ba ko?"
Shikenan, bari mu je na sanar da Mami cewa ke ce ke wasa rigar. Magana tai tana haɗa rai ta ce, ba shi bane yake min mugunta. Rana a ƙauye min duka har da kumbura min jiki. Rana kuma a falo ya dake ni, shine shekaran jiya kuma ya zage ni. Ni kuma shine na rasa abin da zan rama, shine na zuba masa karkashi ya faɗi. Shi ma ya zama akwai daɗi. Good. Zargi na ya kasance gaskiya. Bai ma tukunna ina ke samu ƙarƙashin. Ran da ya kai ni makaranta ne ya sa ya shiga wani kanti. Shine ni kuma na ga mai ƙarƙashin ya fito. Na fito na roƙe ki, shi ne ya bani. Rufe baki Rauda da ke maƙale jikin bango tai tana zara ido. A hankali yadda ba za su ganta ba ta juya ta cikin gida domin kai rahoto. Girgiza kansa Habib ya yi cikin mamakin ganin Inde. Zama ya yi sannan ya ce mata ita ma ta zauna. Zama Indo ta yi, Habib ya dube ta tare da cewa, zan roƙe ki a karo na uku da kuma saka miki doka cikin gidan nan. Idan baki daina ba, Allah babu ruwana da ke cikin gidan nan. Ba zan kuma sake kula ki ba. Shiru ta yi tana haɗa rai kafin Habib ya ci gaba da cewa, daga yau babu ruwanki da Mustapha, har ki ƙara shiga harkokinsa. In kin gan shi ki gaishe shi. In kin gan shi ki gaishe shi kawai, idan kuma ya sa ki aiki ki masa, ki daina raina shi. Doka ta ɗaya kenan. Doka ta biyu, kar ki yadda ki dinga yi wa mami rashin kunya. Duk abin da ta yi miki yanda baki ji daɗinsa ba, ki ba ta haƙuri ki shiru. Kar ki ce za ki mayar mata da magana. Doka ta uku, kin ga ki daina cewa kina son Mustapha. Domin yanzu ke karatu kika saka a gaba ba soyayya ba. Kun ga yanzu ke karatu ne ya kamace ki ba soyayya ba. Idan kin nutsu kin yi karatu zai taimaki rayuwarki. Domin kuwa gaba za ki zama cikakkiyar mutum, za ki taimaki kanki da iyayenki. Ki nutsu don Allah ki gyara rayuwarki. Ki zama kamar kowace 'ya wacce kowace uwa take alfahari da ita. Karo na farko da Habib ya kira sunan Indo na gaskiya ya ce, Aisha, ki dube ni da kyau, ki kuma kalli ƙwayar idona. Ina son ki ajiye wannan abin da zan faɗa miki cikin zuciyarki da ƙwaƙwalwarki. Na tabbata gaba sai kin tuno da shi duk sanda hankali ya mamaye jiki. Ki sani cewa mai son ki da gaskiya shine wanda zai gaya miki gaskiya cikin rayuwarki, ya kuma nuna miki hanya ki kyau. Aisha, mai son ki da gaskiya ba zai taɓa kyafar ki ba ko ya yake. Ki saka a ranki cewa ni Habib masoyinki ne na gaskiya. Ba na jin daɗi idan har mutane suna aibata ki. Please, dan Allah ba dan ni ba ki gyara halinki. Shiru Indo ta yi yayin da jikinta ta ji ya yi mugun sanyi. Tabbas maganganun Habib sun shiga jikinta. Babu mutumin da ya taɓa maganganun da suka ratsa jikinta sai yau. Duban Habib ta cikin sanyin murya, wanda bai san Indo tana da shi ba, ta ce, Ya Habibu, insha Allah ba zan sake abin da nake ba. Zan canza daga yau. Yau ko yi karatu kamar yadda ka umarce ni. Daga yau ba zan sake faɗa da kowa ba, na daina, ka yi haƙuri. Murmushi Habibu ya cikin jin daɗi ya ce, Good ƙanwata, na gode. Yanzu tashi koma cikin, Allah ya miki albarka. Da amin Indo ta amsa sannan ta shige cikin sanyin jiki. A falo ta tarar da Mami tsaye riƙe da ƙugu tana jiran shigowar Indo. Rauda na tsaye gefenta, Inna kuwa tana zaune gefe. Indo na shigowa Mami ta binciko ta tare da ɗauke ta da tagwayen barka. A rizƙe Inna ta tashi ta kan Mami. Taurin shan gabanta Indo ta yi tana girgiza mata kai tare da cewa, kar ki ce komai Inna, ki bata ta hukunta ni idan na yi mata laifi ne. Inna, duk abin da za a min cikin gidan nan, na roƙe ki da Allah kar ki ƙara magana. Inna, na soya Indan da ke sanni da. Inna, ko kin manta maganar mama na san da za mu taho garin nan, cewa ta bani da wata uwar da ta wuce bani. Dan haka ki hukunci, ki batta ta yi hukunci gare ni. Sake baki Inna tai tana kallon Inde. A fuska dai Indan ta sani, amma a kalamai ba Indan ta sani ba ne. Ikon Allah, Inna ta furta tare da daga hannu tana cewa, alhamdulillah, abin da nake faɗa iyayenki kenan. Sai haƙuri, wata rana Allah zai kire ki. Ai kuma yau lokacin ya zo. Shigewa Inna ta ɗaki tana cewa Mami, ke kuma kin ji kunya wallahi, ki rasa wanda zaki sa a gaba sai wannan ƙaramar yarinya. Taɓe baki Mami tai tana cewa Umbe, wani sabon salon iskanci kika ɗauko kenan, shirgiya maiya. Wato bari ki kashe min ɗako har da zuba masa karkashi. Allah bai kashe ki bai kashe shi ba, ke baki sai kashe shi ba. Bace min anan kafin na illata ki, munafuka kawai. Shigewa Inna tai tare shigewa Inna tai shigewa Indo tai ba tare ta ce wa Momi komai ba. Rauda ce ta dubi Momi ta ce, munafunci ne fa Momi. Allah Momi, ba na ƙaunar yarinyar nan. Oh, to ni ma Rauda ƙaunar ta nake. Dole ta sa take zaune cikin gidan nan ba dan ina son ta ba wallahi. Kin ga wuce ki je ki ƙarasa girkin nan, na gaji. To, Rauda ta ce tare da shigewa kicin ɗin. Indo kuwa ta cikin ɗakin su ta buɗe durowa ta kintsa kayanta, sannan ta zauna gefen kujera guda ɗaya da ke cikin ɗakin ta yi tagumi tana tunanin maganganun Habib. A fili ta ce, mutum shida kawai ke so na cikin gidan nan. Inna Sharifa, ya Habibu, Dadi, sai su Sharif. Ya Habibu, insha Allah ba zan baka kunya ba. Ka san da daga yau. Haka Indo ta wuni cikin sanyin jiki ranar. Da daddare bayan dawowar Dadi suna zaune, Mami ta ce Rauda ta ɗauki abincin Mustapha ta kai masa ɗaki, ba zai iya sakowa ba. Tashi Rauda ta yi cikin sauri ta haura cikin ɗakin su. Ta ɗauko maganin da Mami ta bata, ta dawo cikin kicin ɗin. Buɗe kulolin abincin ta yi cikin tsarguwa tana leƙe-leƙe. Ya zuba maganin cikin abincin. Haura ta yi cikin sallama ta shiga ɗakin. Amsa Mustapha ya yi. Habib da ke kwance ya zira system ido. Murmushi Habibu tare da cewa, ‘yar ƙanwata, ke ce tafe? Ni ce ya Habib. Ai na yi fushi da kai tunda ka dawo ko magana babu.
Dariya Habibu ya ce, "Sorry sis, ai kin ga tunda na dawo ba nan. Ina school ɗazu kuma ina busy, just sorry. Shikenan, ina tsaraba ta? Tana cikin jaka, sai da safe zan ba kowa ta yi. Murmushi Rauda ta yi tare da cewa, "Allah ya kai mu." Yawan Mustapha ta ce, "Ya Mustapha, wai ga abinci," in ji Mommy. Ta yanzu Mustapha ya ɗago kai ya kalli Rauda ya ce, "Ki mayar da abincin nan ki ce na ƙoshi, yanzu na sha yogurt, ba na jin yunwa. Sai dai kuma in dai Habib zai ci sai ki ajiye." Murmushi Habib ya tare da cewa, "Tunda ni ne tattakarin boko, to ni ma na ƙoshi, tunda tare muka sha yogurt ɗin. Ƙanwata, mayar da abinci ta ji." Wani irin baƙin ciki ne shaƙe wa Rauda ƙirji. Yanzu kam ta fara tsinkewa da lamarin Mustapha. Dole kai haƙuri da shi, ko da kuwa hakan zai zama sanadin mutuwar ta ne. Jiya ya dai suka yi wanki ta koma falo ranta ɓace. Take wa Mommy sun ce sun ƙoshi sha yogurt. Okay mai kicin, sai ki zo mu ci abincin. Mayarwa Rauda ta yi ta zo ta zauna. Haka suka ci abincin ranta ɓace. Bayan sun gama cin abincin ne Indo ta tashi ta yi ɗakin su tare da kwanciya. Bayan sun gama cin abincin ne Indo ta tashi ta yi ɗakin su tare da kwanciya. Har yanzu zuciyarta tunanin maganganun Habib yake. A haka Rauda da Shutta suka shigo suka sa. Babu wanda ta kula cikinta, babu wanda ta kula cikin Fikiri fa ce ta zo kusa da ita ta ce, "Wai Indo, ne yake damun ki ne? Naga tun ɗazu jikinki da sanyi." Murmushi Indo ta ce, "Babu komai. Wai ba na jin daɗin jikina ne, bari ma na je na wanka na zo na kwanta kawai." "Shikenan, amma sai nake gani kamar akwai abin da yake damun." Murmushi ta yi tare da shigewa toilet tana cewa, "Babu komai." Rauda ta baki ta tana yi wa Indo kallon banza. Ita kam Indo bata ma san tana yi ba. A falo ko Habib ne ya sako suke taɗi da Daddy, inda Daddy yake cewa, "Wato Habib, na yi muku magana akan aure duk kun yi shiru ko? To wallahi na kusa maganin, tunda ba za ku fito da mata ba, ni zan fitar muku, sadakar ku zan bayar." Daga Mommy ya Habib sa dariya suka yi. Habib ya dubo Daddy ya ce, "Haba Daddy, abin kuma dai ya kai da sadaka? Ya kai mana, tunda kun ƙi nemowa ai sai na nemo muku. Tunda na gaji ganin ku haka. Ko kun cika min cikin gida har kun shige." Dariya Habib ya yi tare da cewa, "Kwantar da hankalinka Daddy, ni kam na samu mata aure. Very soon zan kawo mata ita ku ganta. Sai dai kuma kai sadakan Mustapha, ni kan na samu." Dariyar Mommy ta ce, "Shi ma babu mai da sadakarsa. Don kuwa ya sanar da ni cewa ya fidda mata aure shi ma. Kuma ba kowa bace face Rauda." Da sauri Habib ya ɗago ido ya kalli Mommy cikin mamaki. Domin kuwa zai iya rantsuwa da Ubangiji cewa Mustapha ba zai furta wannan magana ba. Sai dai Mommy kawai ta faɗi son ranta. Daddy kuwa cikin farin ciki yake furta, "Masha Allah, lallai abu ya yi kyau, Allah ya sanya alkhairi. Insha Allah gobe zan zauna da shi Mustapha na ji daga bakinsa." Murmushi Mommy ta yi tare da cewa, "Allah ya kai mu." Tashi Habibu ya haura sama yana mamakin maganar Mommy. Sai kuma ya kasa sanar da Mustapha abin da yake faruwa. Washe gari bayan sun yi breakfast misalin 11, Habib ya fita cikin sauri ya sanar da su cewa zai je ya taro Hasina a airport. Murmushi Daddy ya ce, "A dawo lafiya." Murmushi Mustapha ya ce, "A dai rage kai bro, ka taka a hankali. Kar zumuɗi ya sa ka gagara riƙe sitiyarin motar." Dariya Habibu ya tare da cewa, "Sai dai zauna kawai cikin gida tunda ka game da lalurar ƙafa. Sai dai zauna kawai cikin gida tunda ka game da lalurar ƙafa. Da na ce ka zo kai min rakiya." Murmushi Mustapha ya ce, "Haba yaro, wa ya faɗa maka? Ai tunda na auri wannan step ɗin babu inda ba zan je ba. Sai dai baka son rakiyar ne." Dariya Habib ya tare da ficewa yana cewa, "Ba wani." Indo ko tashi ta da gudu riƙe da hijab ɗinta a hannu ta bi bayan Habib tana kiransa. Sai Habib ya yi sanda ta iso kusa da shi ta ce, "Ya Habib, zara kaka. Mu je mama na," tare da buɗe mata murfin motar. Dariya Indo ta yi sannan ta shige, shi ma ya shiga ya ja motar yana tsokanar Indo. Sun ɗan jima cikin airport ɗin kafin jirgin Egypt ɗin ya sauka. Tunda ta fara sakowa Habib ke kallon ta yana murmushi. Ita ma murmushin ne ya ɗauki fuskarta tana ƙarewa su kallo. Fara ce kyakkyawa doguwa, ta sha doguwar riga, fuskar ta yare da farin gele. Sanda ta zo dab da su Habib cikin farin ciki ya ce, "Welcome to the Nigeria, my sweetheart." Cikin murmushi ta masa da amsa da cewa, "Welcome, sweetie na." Kallo Hasina take bin Indo da shi cikin rashin sani. Lura da hakan da Habib ya sa shi murmushi tare da cewa, "Yar inna kenan. Sunanta Indo wacce nake baki labarin ta kullum." Murmushi Hasina ta yi tare da rungumar Indo jikinta tana cewa, "Sannu sis, ashe da rabon za mu gana? Ina jin labarin ki kullum wajen sweetie na. Na ka gula ganki sai gashi kuma yau mun haɗu. Ina son ki," Hasina ta furta tare da murna ya Indo kiss a kumatunta. Murmushi Habibu sosai cikin jin daɗin yadda Hasina ta ɗauki Indo ‘yar uwa. Indo kuwa murmushi ta tana cewa, "Ni ma ina son ki, Anty Hasina, sannu da zuwa." "Yauwa, sannu ‘yar ƙanwata." Duban Habib ta ce, "Sweetie, za mu iya ƙarasa gida yanzu?" Murmushi Habibu tare da buɗe Hasina gaban motar ta shiga. Ita kuma Indo ya buɗe mata baya sannan shi ma ya shiga suka tafi. Duban Mustapha Momi ta ce, "Mustapha, ka zo ka same ni cikin ɗaki, ina son magana da." Da to Mustapha ya amsa Momi, sannan Momi ta haura sama.
Gabanta Mustapha ya tashi ya bi yana ɗan ɗange shi. A bakin gado Mustapha ya zauna yana duban Momi kafin Momi ta fara magana. Mustapha, tambaya ka nake so na yi. Ina sauraron ki Momi, Allah ya sa na sani. Duban Mustapha Momi ta cikin haɗa rai ta ce, "Mece ce ni a wajenka?" Cikin mamaki Mustapha ya dubi Momi ya ce, "Momi, wace irin tambaya ce wannan? Ke uwa ce a gare ni wacce ban da wanda tafi ki duk duniya." Alhamdulillah, to idan har ka ɗauke ni matsayin uwa, umarni nake son na baka kuma dole sai ka bi. Domin kuwa na yanke hukunci tun jiya, na haka baka isa ka tsallake umarni na ba. Duban Momi yake so cikin son jin wani abu ne wannan wanda Momi ta ɗauke shi serious haka. Momi, ki faɗa min menene wannan, wani irin umarni ne wanda ba za ki faɗa min kai tsaye ba sai kin min tambaya? Umarni nake baka da ka aure Rauda a matsayin surukata. Ka sanar da zan da mahaifinka cewa ita ce ka zaɓa a matsayin mata aure. Kar kuma ka sake ka sanar da shi cewa ni ce na sa ka aure ta. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi. Sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta, ku ci gaba da danna mana like, comment, sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.